Wannan ai kai ta gudu kamar wani shege ka zo kawo sama. Me kake gudu? Uban wa ce ka sata mana mangoro?
Ni haƙuri dan Allah ka shiru.
Kamar ya yi shiru.
Dan Allah ka shiru.
In yi shiru.
An biyo ni ne za a kashe ni ne, kai haƙuri dan Allah. Dan Allah ka bace, ka bar gurin.
Kamar ya wallahi ina wani Allah ne ba.
Ya haƙuri ka bar gurin dan Allah.
Ina yin shiru.
To zan baka ₦100 ka shiru.
Oke, shiru.
Yawwa.
Ai, sai mun yi shiru. Ne wani shege ne ke eh shiru. An gura giri na wala.
Ka gan shi? Wani mai malin malin ya shigo ta nan haka? Dan daga gate ɗin nan na biyo shi.
Ni ke tambaya. Ubanki ne mai malum malum. Ni na ruwa na mai malum na zo na huta.
An zo gurin.
Ke? Kawai malum malum ne kin wani aje sai ne. Shi wani malum malum.
Ruwan sama ake yi ne?
Okay. Okay. Ah. Okay, kai take nawa.
Kai! Za ka sauko ne ko kuwa?
Tsaya ka mu Awo.
Ya haƙuri dan Allah.
Wallahi sai na sako da kai tsaya. Bari in hau kamo ki. Zo ga
Dan Allah. Ki yafe mu dan Allah.
Ka zo ka hau sama kuma ka mun fitsari bayan ka zagan ka gudu.
Tsaya, saƙon ga abin da ya ce ma.
yaro ya kaci uwarka wallahi yau.
Wallahi ki so bai.
Shi wallahi. Kai ka bani da Kai dan Allah ka.
Kutuma bura. Oke. Ki tsaya kama shi don uban shi. Ka wani wawa ne mutum. Sai ni zan gudu wacce a zo sama ita don ubanka. Oke, ni ke sama ne? Ni kuke sama ne? Don uban. Giya ce don uban giya. Za ki sha? Tsaya. Ni kike sama mene? Saboda kin ga ni ɗan giya ne kike ce min mene don ubanki. To giya ce ruwa. Ai wancan ƙaramin kusa wala suna ne mai kudan uban. Ni kuke ce ma me? Kusa uban. Na san baki wallahi sai na ga ya yi wani tumaki shi wallahi sai na same shi. Ni kuke cewa me kai dan uban ka gaya musu ni ne.
Mamman zo ka yi mu ruwa.
Wallahi ƙarya ne ni dan uban su dan uban ku kai.
Me faru?
Kamar ni in to tumakin kamar na ruciya. Ni za su ce me? Kawai sun gani da kwalbar giya.
To ba dole sai ma me ba. Sun ga kana shan giya. Giya na da kyau ne?
Ko ta ce mun me? Shi ma ya ƙaramin ya ƙara ta me? Na ce mai giya ne amma sun ƙi bari.
To, giya ce mana. Ko abin kirki ne?
Oke giya.
Eh, giya ce. An faɗa giya ce.
Oke na ba abincin ka wani kai.
Eh.
To ni abinci na ne.
Ni kunu ne abinci na. Kunu.
Ka ja musu kunne.
An ja musu kunne.
Gidan da na ƙara wuciya. Wani zinki ya ce mu me? Ba ta ga kwalba ba?
Me? Ni ma na faɗa. Me?
A yanayin tumakin yanayin ka kai ma.
Ni da ni wa tinkiya.
Kai ma tinki ne. Ga yana kana. Kuma buro. Buro.
Har ka samu daman cin latsin wani ma?
Oh. Mai malaria ba?
Yawa mun tsaya mun bincike shi da kyau.
Eh.
Yawa mun ga cutar da ke damun shi ba wani cuta ba ne za a tada hankali. In dai an yi magani yadda ya kamata, to za a samu lafiya.
Na samu cediya shikenan.
Yawwa.
Shawara ce.
Kai mana shiru mana ha'a.
Ah, gonorrhea ne, ciwon sanyi.
Sanyi ko mai gida? Mai gida sanyi?
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ka samo sanyi? Mai gida? Mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To.
Hababir yayi kamar.
A a a, tsaya tsaya tsaya.
Oke, alhamdulillah. Na fahimta, na gane. Na dole gonorrhea kama ni sanyi. Saboda kin sana da na yi noman rake. A fada ma da yabo shi.
A'a, ba a fada ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku kowa fatan alkhairi, masoyin mu na nesa da na kusa. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani Jahilin Malami. Kamar yadda kuka ga wannan bidiyo da muka gama kallo da kuma muka nishaɗantu yanzu.
So insha Allahu, ga dukkanin mai buƙatar wato maganin da ya shafi ɓangaren sanyi, wato infection kenan, mai fitar da farin ruwa ko mai sa ƙurajen gaba. So insha Allahu, ga dukkanin mai buƙata, idan ka kira wannan lambar waya kamar haka, a duk inda kake, duk garin da kake ko duk ƙasar da kake, za mu iya aika maka da magani da yardar Allah. Ba ɓangaren sanyi kaɗai ba, har ɓangaren da ya shafi ƙarfin maza, wato ina masu iyali wanda baya jin sha'awa tare da iyalinsa, ko kuma baya da isasshen ƙarfi wanda zai gamsar da iyalinsa, ko kuma ina mata wanda suke fama da suma infection, ko kuma magani wanda ya shafi ɓangaren gyaran gida. Dukka mata da maza, idan kuka tuntuɓe mu kamar yadda na faɗa, za ku samu kuma za a samu biyan buƙata da yardar Allah. Assalamu alaikum.